Ƙaramar hukumar Toto ta jihar Nasarawa, wacce take amfani da bakin iyaka ɗaya da jihar Kogi a gefen yammaci, tana fama da rashin tsaro. Sannan a kwana-kwanan nan ne shine aka kona garin Dausu, ta inda aka yi garkuwa da mazauna garin tare da kashe su, wanda hakan ya sanya basaraken gargajiya na Umaisha, Usman Abdullahi, kai kokon baransa ga hukumomin da suka dace. Yana mai faɗin cewa muna roko ga gwamnatin tarayya da na jiha da su taimaka su kawar da waɗannan ɓata gari, ba wai sun zame mana barazana kaɗai ba, har da ita kanta babban birnin tarayya, ganin kusancin yankin da Abuja. Wannan koke da ma wasu kiranye-kiranye su suka tagaza wajen tura sojoji ƙarƙashin wani shiri na Operation Whirl Stroke domin yin ɗaiɗai da ɓata garin waɗanda suka sanya zaman ɗarɗar ga al'umma. Bayan samun bayanan sirri, an gano cewar waɗannan ɓata garin ba wai barayi ne kaɗai kawai ba, amma 'yan ta'adda ne da ake kiransu da suna Darussalam. Sannan kuma bayan su mame da sojoji suka kai na kwana 5, an ɗanawa maɓuyansu a dajin Otu bam, bayan an gano wani wuri da suke sarrafa bam ɗin a yankin, inda suka ari na kare suka bar matayensu da kuma 'ya'yansu waɗanda sai yadda hali ya yi a hannun sojoji. Daga cikinsu da akwai Khadijat Abdullahi, wanda aka sace mai gidanta tare da kashe shi, wanda 'yan ta'addan ƙungiyar Darussalam daga jihar Gombe suka aikata, kuma suka zo da ita dajin Toto ta jihar Nasarawa.
Sakamakon zuwa na wannan dauji shine 'yan kidnapping suka kama ni. Da suka kama ni, ina da yara guda biyu. To shine ina tare da su tsawon wata 9 kenan. Sakamako har na zo suka aure ni haka, har na samu ciki tsakanina da su.
To ya aka yi Khadija ta tsinci kanta a hannun sojoji?
Da bayin Allah nan suka kai musu farmaki, wa'yansu sun mutu, don yawancinsu ma duk sun mutu. To ni wanda muke tare ya mutu bai mutu ba, Allahu alam, amma tun ranar dai ban ƙara ganin shi ba. To shine muka yi runduna dai haka, muka taho muka zo muka samu wayannan bayin Allah, muka yi musu bayani, shine sai suka taimaka mana, shine suka samu suka fito da mu.
Shi dai nasarar da sojojin suka samu a ƙarƙashin Operation Whirl Stroke, wato simame kenan, ya sanya farin ciki ga al'ummar ƙaramar hukumar Toton, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Yarima Nuhu Adamu Dauda ya tabbatar. A faɗinsa, muna godiya ga rundunar sojojin Najeriya domin akalla a yanzu za mu samu kwanciyar hankali duk da cewa ana kan simaman. A sa'ilin da labaran MBS ya ziyarci ƙauyen Ugya a ƙaramar hukumar Toto, inda sojojin suka ajiye mataye da kuma 'ya'yan 'yan ta'addan suna zaman jiran umarni daga sama. Da ganin su ba sai an shaida maka irin ɗan karen wahala da suke sha ba, kasancewar akasarin matan suna ɗauke da juna biyu ko kuma suna shayarwa. Daga cikinsu da akwai Aisha Umar, 'yar shekara 16, wacce ta haihu cikin sa'o'i 24 bayan kashe mijinta a sumamen da sojoji suka yi, wanda a yanzu haka sai yanda hali ya yi, kasancewar tana hannun sojoji ga kuma ɗanta mai shekara guda.
Daga Kebbi.
Daga Kebbi?
Kebbi.
Kebbi.
Mijina ya kawo ni.
Miji sun gane ainihin wurin da kike yanzu?
Eh, suna nan.
Suna sane cewa kina nan da kina cikin daji?
Eh.
Akwai isasshen abinci a daji?
A'a.
Babu abinci. To. Miji kuma fa, ina yake yanzu?
Ya mutu.
Miji ya mutu a cikin farmaki da aka kai musu a daji.
Duk da irin ƙoƙari da labaran MBS ya yi don jin ta bakin sojojin, lamarin ya ci tura. To amma da labaran MBS ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Toto, Yarima Nuhu Dauda, ko ya Allah za a iya koma bakin harkokin noma bayan sumamen da sojoji suka kai, sai ya kada baki ya ce sai idan an ba da rahoto na tsaro shine zai hakikance hakan. Ya ce za mu kira taron tsaro domin duba lamarin da kyau, ko da za a iya koma bakin harkokin noma ko da nan cikin gida ba daji ba. To amma muna kira ga jama'an mu da su nasu tukuna. To sai dai kuma a sa'ilin hada wannan rahoton ba a hakikance yawan mata da yara da suke hannun sojojin ba, amma kuma coordinator ayyukan sadarwa na hukumar tsaro, Manjo Janar John Enenche, cikin wata sanarwa ya tabbatar da yawan su wanda suka kai 410. To amma ana sanya ran adadin su ya karu fiye da hakan, kasancewar sojoji na kan kai su mame. Ƙarshen shi wannan rahoton kenan.